Mai saurare, ɗan ara mini kunnuwanka kaɗan, zan tafi ƙarshen littafin At-Tibbun Nabawi, zan karanto wani abu da al'imamu Ibn al-Qayyim yake faɗi dangane da fadlu Tibbin Nabawi, falalar ilimin likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya ce: qad ataina ala jumalin nafi'a min ajza'i tibb ilmi wal amali. Ya ce daga sadda muka fara rubuce-rubuce da bayani akan likitanci da magungunan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hakika mun bayyana ɓangarori masu yawa na ainihin likitancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ilmance da kuma aikace. La'allal nazira, ya ce mai yiwa mai nazari, mai yiwa kai da kake karatu cikin wannan littafi, mai yiwa kai ɗin nan, la yazfaru bi kathirin minha illa fi hadha alkitab. Mai yiwa zaka je ka gama yawo kaf a cikin littattafai da aka rubuta game da Tibbin Nabawi, domin kafin Ibn al-Qayyim akwai malamai da yawa da suka rubutu. Akwai al-Imamu Abu Nu'aymin, akwai ɗan uwan Ibn al-Qayyim kuma abokin karatun shi al-Imamu Zahabi. Sa'annan akwai waɗanda suka yi rubuce-rubuce bayan shi kamar su Suyuti da makamantansu, duk sun rubuta a Tibbin Nabawi. Ya ce mai yiwa mai karatu la yazfaru bi kathirin minha illa fi hadha kitab. Ilmomi game da likitancin Annabi, mai yiwa mai karatu ba zai same su a ko ina ba sai a cikin wannan littafi. Wa arainaka qurba ma bainaha wa bainash shari'a. Sannan mun rinka ƙoƙarin nuna maka kusancin likitancin Annabi da shari'ar Musulunci. Ma'ana, likitancin Annabi ba likitanci ne wanda aka yi shi a bisa tsari na cewa ba ruwan shari'a ba. Don haka duk abin da za a yi sai ana auna game da mutuncin shari'a. Kaza in za a haɗa a ci kaza ko a sha kaza, ya dace da shari'a ko bai dace ba? Da ya ce mun rinka ƙoƙarin nuna maka kusancin likitancin Annabi da kuma dangantakar shi da shari'ar Musulunci. Wa anna tibban nabawi, kuma mun rinka nuna maka cewa shi likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, nisbatu tibbi taba'iyyin ilaihi, idan aka gwada shi da likitanci irin likitanci na 'yan boko, aqallu min nisbati tibbil ajaiz ila tibbihim. To darajar likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yadda take sama da likitanci na 'yan boko, to kamar yadda ainihin wato darajar likitancin 'yan boko take daga ainihin masu maganin gargajiya. To ka fahimci haka? To sai Ibn al yake so ka juya maganar. Wato irin yadda likitoci 'yan boko suke kallon mai maganin gargajiya da idan reni da ƙasƙanci da ganin ba su isa ba, to wannan darajar likitancin 'yan boko in an hada da likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙasƙanci fiye da maganin gargajiya a idan likita ɗan boko. Me kake tunani idan ɗan boko ya ganka ka ji ka sabara ko ka je ka sassaƙo kaucin kargo za ka sha? Kai ne kake sha, amma shi kanshi sai ji tsiga jikin ta tashi kamar zai yi amai, sai ka ga yana wani yanki haka. Kai ne kake sha fa, amma shi hankalin shi ya hargitse saboda tsabar ya rena likitancin gargajiya, ya rena maganin gargajiya. To sai Ibn al-Qayyim ya ce to yadda suka rena maganin gargajiya, to haka kuma likitancin Annabi ya rena nasu fiye da yadda suka rena na gargajiya. Ina fata an gane. Sai ya ce wal amru fawqa ma zakarna. Ya ce al'amarin ma ya wuce yadda muka faɗi. Wa a'zamu mimma wasafnahu bi kathirin. Al'amarin ma ya wuce yadda muka siffanta shi da yawa. Walakin fi ma zakarnahu tanbihun bil yasiri ala ma wara'ahu. Sai dai abin da muka dan bayyana ɗin nan, to zai faɗakar da kai cewa akwai abubuwa masu yawa waɗanda ke bayan shi. Amma fa sai ya ce wa man lam yarzuquhu Allahu basiratan ala tafsil, wanda duk Allah bai azurta shi da iya fahimta wadda za ta tantance mishi abubuwa dalla dalla ba, falyalam ma bayna alquwwa almu'ayyada bil wahyi min indillahi wal ulum allati razaqaha Allahu al anbiya wal uqul wal basair allati manahahum Allahu iyyahum wa bayna ma inda ghairihim. Idan har kana ganin cewa akwai gazawa game da maganganun da muka yi, sai yake cewa ga ma'auni: falyalam To yayi ƙoƙarin sanin ma bainal quwwatil mu'ayyada bil wahyi min indillah, ƙarfi wanda yake samun ƙarfafuwa daga wurin Allah. Abin da ake nufi, likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallama ilimi ne na likitanci wanda yake akwai ƙarfin wahayi a ciki. Yanzu aka ce maka sha zuma, to kar ka ɗauka zuman nan da aka ce ka sha daidai ɗaya take da Ampiclox ko daidai ɗaya take da Panadol. A shi Panadol bincike ne aka yi aka iya ganowa, don haka shi kanshi wanda ya binciken zai iya ce maka amma akwai side effect, amma akwai kaza, amma akwai kaza, ko kuma ya ce maka gwada. Amma lokacin da malami ko annabi zai ce maka sha zuma, ba cewa ake gwada ba, cewa ake kasidin ne wannan. Kasidin, ba kasada ba, in baka jin Hausa, kasidin wato tabbas yanke, yadda ka san in an yanka reza sabuwa a jikinka za ta kama, to haka tabbas in ka sha zuma tabbas za ta yi magani insha Allahu. Me yasa? Saboda tana da alquwwatul mu'ayyida, ƙarfi wanda ƙarfin almu'ayyada min indillah, daga wurin Allah. Amma Panadol ba shi da wannan, Pengo ba shi da wannan, Kafino ba shi da wannan, APC ba shi da wannan. An fahimta? Sai ce to ka gwada wannan, wal ulumin lati razaqaha Allahu al-anbiya, da kuma ilmomin da Allah ya azurta annabawa. Ka gwada ilimin annabawa da Allah ya azurta su da ilimin waɗannan 'yan boko likitoci. Sai ce wal uqul wal basair allati manahahumullahu iyaha, da kuma kaifin hankali da Allah ya baiwa annabawa, da kuma ainihin basira wadda Allah ya musu baiwa da ita. To ka tattara waɗannan ka gwada su gefe guda, an gane? Wa baina ma inda ghairihim, da kuma ilmomin da ke wurin wasu waɗanda ba su ba. Wannan kaɗai zai taimake ka wajen ka iya gane ainihin wato menene tazarar da ke tsakanin ilimin likitancin Annabi da kuma ilimin likitanci na 'yan boko. Sai ce wa la'alla qa'ilan yaqul, ta iya yiwa wani ya ce ma li hadiyar rasuli sallallahu alaihi wa alihi sallama ma li hadha bab, me ya hada shirya Annabi da kuma shirya ba da magani? Ina ruwan Annabi da ba da maganin ciwon ciki, maganin ulcer, maganin kansa, maganin diabetes? Me ruwan Annabi da wannan? Ina shirya Annabi da wannan? An fahimta? Wa zikri quwal adwiya, da kuma bayyana magani kaza yana da ƙarfi, magani kaza bai da ƙarfi. Wa qawaninil ilaj, da dokoki na shan magani. Ina ruwan shirya Annabi da wannan? Wa tadbiri amri siha, da kuma tsayawa a lura da al'amarin siha, lafiya. Ta iya yiwuwa wani wannan tambayar, sai malam ya ce wa hadha min taqsiri hadha alqa'il fi fahmi ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ba komai ya ja mai irin wannan tambayar ba sai ainihin wato irin takaitaccen tunanin da yake da shi game da kyakkyawar fahimta ta abin da Annabi ya zo da shi. Ai Annabi ya zo da komai ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu wata larura jama'a wadda a yau ake fama da ita a duniya sai da ya zama a bisa hasken shiriyar sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai maganinta imma bada'an wa imma ilajan niha'iyya. Ko dai tun kafin ta faru Annabi ya faɗi ga yadda za a yi a kauce mata, ko kuma bayan ta faru sai da Annabi ya zan yana da abin da ya haskaka ga matakin da za a bi. Ƙa'ida ita ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma Annabi ya zo da shiriya dangane da kowace cuta, har tuberculosis, tarin fuka, har HIV AIDS, cutar kanjamau, har komai da ka sani na duk wata cuta da ake fama da ita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo da matakin da ya kamata a ɗauka kafin ta faru, ko kuma bayan da ta faru menene ya dace a yi. Idan kaga ka je wurin wani malami ya ce maka babu, to ɗan ta kife ne, sunan shi kenan. Amma in ya ce maka bai sani ba, to sai Annabi ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Hadisi ne sahihi da al-Imam Ahmad ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa ma anzalallahu min da'in illa anzala lahu dawa. Ba wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Sai ya ce alimahu man alimahu, Wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Naka duk malami na musulunci, in kana da cuta je ka gaya mai. Idan bai sani ba, ya yi wa kanshi karatun ta natsu ya ce bai sani ba. Idan ya sani, ya tsaya ya faɗa maka. Amma in ya ce wannan cutar ba ta da magani, to kaɗai kalma ɗaya ce za mu iya yadda, ko kuma cuta ɗaya ce ko biyu za mu iya yadda ba ta da magani, ita ce tsufa. Tsufa cuta ce, haka mutuwa. Waɗannan kam sun zo a cikin hadisi, annabi ya ce ba su da magani. Don haka duk wani tsoho ɗan shekara 70 ko 100 in ya zo wurin malami neman maganin tsufa, to wannan babu, malami ya ce babu, saboda nassi ya ce babu. Idan wani ya zo ya ce, "Ala gafata malam, a bani maganin mutuwa," sai malam ya ce babu. Amma bayan nan duk wani abu da ya faru, tunjere ne ya faru, kanjamau ne ya faru, tarin fuka ne ya faru, in baka sani ba kawai ka ce baka sani ba, kar ka tsaya kwana-kwana. In ka sani kuma ka faɗa. Wannan ita ce ƙa'ida ta musulunci. Idan kun fahimci wannan kenan, ashe abin da ake ce maka, Ibn al-Qayyim cewa yake hadha min taqsiri hadha al-qa'il fi fahmi ma ja'a bihi ar-rasul. Wannan na daga cikin takaitawar da wannan yayi wajen fahimtar abin da annabi ya zo da shi. Fa inna hadha wa ad'afahu wa ad'afa ad'afihi min fahmi ma ja'a bihi. Domin waɗannan irin cututtuka da magungunansu da bayanin ƙarfin magani ko rashin ƙarfin magani da dokokin amfani da magani da kuma tsarin kula da lafiya, to yana daga cikin ninkin baninkin baninkin abin da ya zo cikin fahimtar karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa irshadihi ilaihi, da kuma shiryarwar da manzon Allah ya zuwa ga yadda za a yi, wa dalalatuhu alaihi, da kuma irin yadda annabi ya rinka nuna ku sha magani kaza lokaci kaza shine kaza, wa husnul fahmi anillahi wa rasulihi, kuma tabbatar da cewa manzon Allah a cikin shiryar shi akwai magungunan duk waɗannan cututtuka da tsarin gudanar da lafiya. To duk wanda ya faɗi haka yana nuna yana da kyakkyawar fahimtar saƙon da ya zo daga Allah da manzon shi. An fahimta? Mannun yamunnu Allahu bihi ala man yasha'u min ibadihi. Wannan baiwa ce wadda Allah yake yin ta ga wanda ya so daga cikin bayin shi. Wannan fasli jama'a, Ibn al-Qayyim ya kulla shi shine fasli na ƙarshe na wannan littafi, don bayan ya gama kawo abubuwan kaf sai ga cewa mai yiwa wani zai ce, "Kai, anya kenan ku musulmi kuna cewa yanzu duk waɗannan larurori da ake fama da su, ciwon ulcer, diabetes, abin da ya shafi kaza, ciwon hawan jini, abin da ya shafi ciwon naƙuda, abin da ya shafi zubar da jini, abin da ya shafi ciwon kai, abin da ya shafi migraine, sashin kai yana ciwo, ciwon ido, duk yanzu kuna cewa a cikin shirya annabi?" Sai muke cewa duka da ninkin baninkin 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 ma annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama zo da waɗannan. Ina fata an gane. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. In yana buƙatar ya magana a ciki ya je nemi sani. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.